Bismillahirrahmanirrahim. Daren baƙin ciki. Babi na 15. Bukar ya isa gurin yana musu sallama gami da ɗaga wasu daga cikinsu hannu. Suka dinga yi masa sannu da hanya yana amsawa. Dijatu na ci gaba da bin su har suka shiga cikin ainihin shagon. Hajja Karu tana zaune gaban manyan tukanen abincin tana zubawa cikin robobi. Akwai wasu 'yan mata suna taya ta, sai kuma wasu mazaje da suka fi kama da almajirai suna ta wanke kwanuka a gefe. Wasu kuma na fita da abinci cikin farantai. Bukar ya shigo gurin da sallama. Yaran Hajja Karu suka fara gaisar da shi yana amsawa cikin zolaya. Karu ta kalle shi cikin farin ciki tana magana. Nawan sai yau ake ganin ka kenan, kusan sati 3 ka bar gari ka yi tafiyar ka, ko wayar ka ba a samu idan na kira. Sai a lokacin ta hango Dijatu da ke biye da shi ɗauke da jakar kayanta. Ta buɗe baki cike da mamaki da kuma kishi. Yaya kuma daga ina wannan Bukar? Magana ce mai tsawo, bar wa Fanta aikin naku ki zo mu ɗan matsa can na yi miki bayani. Ta waro ido cikin mamaki, mu je ina, a ga idan za ka min bayani a nan ka min. Menene wani abin ɓoye-ɓoyen kuma Bukar? Ni da kai wane ne bai san ɗan uwansa ba? Ya ɓata rai yana magana cikin haɗa fuska, ke tsiyata da ke saurin yanke hukunci. Don Allah taso mu je na miki bayani. Ya kalli Dijatu da ke ta raba ido ganin yadda sauran yaran Hajja Karu ke kallon ta. Hajja Karu tai kamar ba za ta tashi ba, amma ganin yadda Bukar ya ɓata ran sai ya sanya ta miƙe tana tsaki. Alamar bata so yin hakan ba. Ta kalli ɗaya daga cikin yaranta tana mata magana, ci gaba da zuba musu Fanta ina zuwa. Bukar ya kalli Dijatu ya nuna mata wani benci da ke gefe. Zauna a nan ki jira mu muna zuwa. Dijatu ta bi su da kallo lokacin da suka nufi ƙofar fita daga shagon ta baya. Sannan ta mayar da hankalinta ga mutanen da ke cikin shagon. Kowa ya ci gaba da aikinsa babu wanda ya damu da zamanta a gurin. Hajja Karu da Bukar suna tsaye suna tattaunawa a bayan shagon. Bukar ya gama yi wa Karu bayanin Dijatu. Ya rufe mata da magiya, don Allah Karu ina son ki taimaki yarinyar nan, ba na son ta faɗa muguwar rayuwa da mugun hannu. Hajja Karu ta masa kallon banza tana magana cikin damuwa. Maganar faɗawa mugun hannu ai ta ƙare Bukar. Duk matar da ta bar gaban iyayenta ta taho yawon bariki ai ba ta da zaɓi kuma. Ya ɗan fusata yana magana cikin damuwa. Haba Karu, yaya ina miki bayani kina ƙoƙarin ƙaryata ni, kin dai san halina sarai. Ba zan yadda na ɗauko yarinyar da ban san gaskiya ta gaya min ba. Ni irin waɗannan ƙananan matan ma ba harka nake da su ba kin sani. Idan ba mata irin ku da kuka mallaki hankalinku ba, ba na kula su. Tunda kika ga na damu da rayuwar yarinyar nan akwai dalili. Cikin jeji muka tsinto ta, da a gidan karuwai na ganta ko da za ta haɗiyi Ƙur'ani akan rantsuwar ba zan yadda da ita ba. Hajja Karu ta yi ajiyar zuciya tana masa wani kallo. Allah ya ƙaddara mata ƙaunar Bukar, duk da ta girme shi a shekaru ta fi shi abin duniya amma tana son shi. Tun ranar da ta fara ganin sa ya shiga ranta, sai kuma aka yi sa'a ta gano mutum ne shi na gari, bai fiye shige-shige ba, shi ya sa take ƙaunarsa. Domin ta gano tun da ya fara mu'amala da ita bai yi da kowace mace, bayan matansa guda biyu, sannan kuma ya dace irin mazan da ta jima tana buƙata, don haka ta kaɗa kai cikin gamsuwa gami da faɗin. To yanzu me kake buƙata na yi mata Bukar? Ya ɗan yi jim yanda ta sauko ya yi murmushi, ko ke fa? So nake ki ɗauke ta ta dinga yi miki aiki kina ba ta abin da za ta ci da kuma ɗan abin rayuwa. A yayin da na ga yarinyar na kuma karance ta, babu komai a zuciyarta, ba ta ma san menene daɗin duniyar ba balle har ta jefa kanta cikinta. Hajja Karu ta taɓa baki tana masa wani kallo. Bukar kenan. Yanzu dai zan iya maka alƙawarin ɗaukar ta aiki da ba ta abinci, amma ban yi maka alƙawarin tsare maka ita ba domin mace ce ita za ta iya jefa kanta ga duk inda ta ga dama. Kuma duk macen da ta baro gidansu maganar a kare ta daga faɗawa mugun hali kuma ta ƙare. Balle kuma ba ƙanwar uwata ba ce ita ko? Bukar ya gyaɗa kai, na yadda da hakan ma, na gode masoyiyata. Ta ƙara kallonsa cikin kissa, na sa ka farin ciki, saura idan ka koma gida kuma ka manta da ni. Ka san yau dai rana ta ce ko? Bukar yana magana cikin dariya, Hajja Karu tawa kin san ba zan iya dawowa daga doguwar tafiya ban ganki ba. A ina za mu haɗu? Inda muka saba haɗuwa muna, ta bashi amsa cikin kissa. Suna dariya suka koma cikin rumfar, suna shiga Hajja Karu ta kalli Dijatu da ke zaune cikin yanayin damuwa tana mata magana, daga yau nan ne gidanku. Ni ce uwarki kuma ubanki, ta nuna sauran matan gurin, waɗannan kuma su ne danginki, don haka ki zauna da mu da zuciya ɗaya kin ji ko? Dijatu ta ɗaga kai cikin sauri gami da faɗin to. Hajja Karu ta kalli Bukar cikin kissa, shikenan ko? Ya gyaɗa kai yana murmushi, shikenan bari na wuce gida sai mun yi waya anjima. Ya waiga ya kalli Dijatu. Dijatu sai da safe, ya juya ya fice daga gurin. Dijatu ta bi shi da kallo cikin yanayin kuka sai take jin kamar za ta ƙara rabuwa da wani ɗan uwanta na jini. Hajja Karu ta mata magana.
Wuce can ki zauna ki fara cin abinci tukunna, Fanta zuba mata abincin. Wacce aka kira Fanta ta amsa da to ta fara ƙoƙarin zuba abincin. Dije ta zauna a kan ɗaya daga cikin tabarmin da ke gurin zuwa can Dije ta kawo mata abinci cikin wani kwano na roba. Dije ta kalli abincin cikin mamaki domin ba ta taɓa ganin irinsa ba. Shi dai ba tuwo ne irin wanda ta saba ci a garinsu ba, amma kuma da miyar kuka aka zuba a kai. Ta saka hannu ta gutsura ta kai loma ɗaya bakinta sai ta ji abin da daɗi. A zuciyarta tana son ta san sunan wannan abincin. Kasancewar tana jin yunwa sai da ta cinye wanda aka zuba mata tas ta lashe kwanon. Tana satar kallon yadda sauran 'yan matan ke kallon ta amma ko a jikinta. Hankalin Hajja ya tafi ga zuba abincin da take yi ne kawai. Akwai wata jaka a jikinta tana ganin a nan take zuba kuɗin da aka bata. Bayan ta gama ta ƙarasa gurin Hajja Karu tana magana cikin ladabi. Inna ga kwanon. Sauran 'yan matan suka fashe da dariya suna kallon ta. Inna kuma kin ji ta mayar da ke gyatuma Hajja, in ji Yakura. Dije ta ji babu daɗi irin yadda suke mata dariya musamman Yakura. Hajja ta yi murmushi tana kallon ta, kin ga sunana Hajja Karu, amma kowa ya fi kirana da Hajja. Don haka ke ma haka za ki dinga gaya mini. Inna kin baro ta a can ƙauyen ku kin ji ko? Dije ta ɗaga kai alamar to. Hajja Karu ta nuna mata wasu kaya da ke can gefe a zube da wasu almajirai ke wankewa. Ajiye robar a can ku haɗu da su ku ƙarasa wanke kayan amma ki tabbatar ya fita. Dije ta wuce da sauri ta fara ƙoƙarin yin abin da aka saka ta. Yakura ta ƙara fashewa da dariya tana kallon ta. Hajja ta yi murmushi, ba ki da dama fa Yakura, ke abin dariya baya miki wahala ko? Dije da kan bata ce komai ba ta fara aikinta, amma tun da ta zo gurin tun daga yanayin shigar kayanta da nasu da maganar su ta bambanta, don haka ta san dole za su ganta wata iri daban a cikinsu. Abin da ya baiwa Dije ta mamaki har dare ya raba ba su gama siyar da abincin ba, tun tana iya yin abin da aka saka ta har ta fara gyangyaɗi daga zaune. Wani lokacin sai an taɓa ta take tashi. Tana jin lokacin da ɗaya daga cikin 'yan matan ta tambayi ɗayar ƙarfe nawa, ta ce mata ƙarfe 12:30 na dare. Sai a lokacin ne Hajja Karu ta sanar da su komai ya ƙare, kowa zai iya zuwa ya kwanta. Ga mamakin Dijatu sai ta ga wani ɗan lungu suka shiga daga cikin rumfar tasu sai ga wani babban ɗaki, shi ma kamar rumfar yake da tamfol aka rufa shi. Amma an shimfiɗa wani ƙaton tamfol a ƙasan shagon, akwai kuma wata ƙatuwar katifa da ƙaramin akwati kusa da katifa. Sai kuma wasu tabarmi da jakunkuna Ghana must go a gefe da gefe. Ta shigo riƙe da jakarta da ta ajiye a shagon kafin yanzu a bata umarnin ta shiga da ita ciki. Ta tsaya tana kallon 'yan matan nan, kowacce ta nufi gurin da tabarmin suke, kowacce ta ɗauki tata ta fara ƙoƙarin shimfiɗawa ta zauna a kai. Dijatu ta matsa kusa da su tana magana a hankali. Ni ma ku bani tabarmar zan kwanta, sannan kuma ina zan ajiye kayan nawa? Gaba ɗaya suka kalle ta cikin mamaki. Yakura ce daga cikinsu ta yi ƙoƙarin yin magana. Ai wai kin yi zaton a nan ake samun tabarmar ne? Duk abin da kika gani a nan kowaccenmu da kuɗinta take siya, ba wai ba ta aka yi ba. Wallahi kuwa kayan kuma za ki iya ajiyewa a duk inda kike so. Sai dai ki sani ɗaki ne na haɗaka har da Hajja muke tare. Foji ta ƙara jaddada mata. Daidai lokacin Hajja Yakura ta shigo ɗakin tana nishi da ƙyar kasancewar tana da jiki tana yarfa gashin kanta alamar wanka ta yo. Kai wallahi na gaji, ɗan ruwan ɗumin da na watsa don na ji daɗin jikin nawa ma amma a banza. Ai dole ki gaji Hajja, Maimuna ta faɗa cikin yanayin ladabi. Hajja Karu ta kalli Dijatu da ke tsaye, ki samu guri ki ajiye kayan naki mana. Ko ina za ki iya ajiyewa, sannan a ko ina za ki iya kwanciya, waccan katifar ce kawai. Ko zama kusa da ita ba a yi balle hawa a kai. Sai kuma kayana doka ce ba a taɓa min su. Dijatu ta gyaɗa kai alamar to, ta nufi wani guri da ta ga babu wanda kowa a wurin ta zauna, tana kallon sauran matan suna ta cire kayan jikinsu suna sauyawa da wasu. Abin da ya bata mamaki yanayin kayan da suke saka a jikinsu masu shara-shara ne, sai kuma ta ga suna ta kwalliya har da su shafa hoda da saka turaruka daga na shafawa har na jiki. Hatta Hajja Karu ɗin ma kwalliyar take yi, suna cika gurin da ƙamshin turare kowacce tana ta fesawa. Maimuna ce ta fara ficewa daga gurin sanye da wasu kayan da suka kama jikinta tana magana, Hajja sai da safe. Hajja Karu ta yi dariya tana sha 'yar duniya ba ki da haƙuri Maimuna, na kula, daman kin ƙaguma tashi ki bi mutumin can da kika ga alamun ruwan kuɗi a jikinsa. To Hajja ai sai da raba ƙafa abin, tana murmushi ta nufi hanyar fita. Sauran 'yan matan wasu suka yi dariya. Yakura kuma ta taɓa baki alamar maganar bata shige ta ba. Dije tana ta kallon su mamaki ya cika ta. Tana da tambayoyin da ya kamata a ce ta musu amma kuma babu wanda take ganin zai bata amsar tambayar ta. Don haka ta ci gaba da kallon su har kowacce ta kammala shiryawa ta fice aka bar ta a gurin. Daga Hajja Karu sai Fanta da suke ta shiryawa zuwa can ma Hajja Karu ta kammala shiryawa ta kalli Dijatu da ke zaune.
Idan Fanta ta fice sai ki rufe ƙofar shigowa, domin inda kika bar ta a buɗe za a iya shigowa a yi mana sata. Wacce ta riga dawowa za ta buga miki ƙofar. Idan kuma ke ma za ki fita, ga makulli can rataye jikin ƙusar can. Sai ki kulle gurin ki baiwa Bala, yana nan za ki gan shi daga waje. Cikin sauri Dije ta amsa da to, amma a cikin ranta cewa take ina za ta je ita. Muryar Hajja Karu ta kuma katse ta, sai da safen ku, Allah ya kai mu. Fanta ta ba ta amsa ta fice tana zuba wani irin ƙamshi. Dije ta kalli Fanta da ke ci gaba da kwalliya da alamar ta fi sauran nawa. Cikin sanyin murya ta yi mata magana, don Allah a ina bayi yake? Fanta ta kalle ta cike da mamaki, me kenan? Inda ake yin fitsari da bayan gida. Fanta ta gyaɗa kai, oh, ga wata ƙofa nan bayan daga bayanki, idan kika shiga za ta kai ki ban ɗakin. Dije ta miƙe da sauri ta nufi inda ta nuna mata ɗin, wata ƙofa ce ƙarama da ta sada ta da ban ɗakin. Babban guri ne da aka zagaye shi da karare kamar irin na garinsu, sai kuma wani masai da aka haƙa mai ɗan girma, akwai wani ƙaramin famfo da wasu gwangwanaye a gurin. Dije tana karewa gurin kallo cikin yanayin mamaki, tunda ta shigo garin ta dinga cin karo da gidaje irin na garinsu da kuma wanda suka fi nasu, sai dai irin ginin gurin nan na Hajja Karu bata taɓa ganin sa ba. Ta ɗauki gwangwanin da ke ajiye wanda ta kula da shi ake kama ruwa, amma sai ta ga babu ruwa a cikinsa. Ta ƙara duba wani, shi ma babu ruwa a cikinsa, sai ta dinga waige-waige inda za ta samu kwatarniya ko randa ta ɗebo ruwan, amma bata gani ba. Dole ta ƙara komawa cikin ɗakin ta yi wa Fanta da ke zaune wacce alamu ya nuna kamar tana jiran wani ne magana. Na ga babu ruwan da zan kama a bayan, kuma na duba ban ga randa ko kwatarniya ta ruwa ba. Akwai famfo, ki ɗiba a ciki. Dije ta ɗan zaro ido, me kenan? Fanta ta miƙe tsaye cikin sauri, na fuskanci kamar daga ƙauyen ƙayayyau kike. Ke baki san komai ba, mu je na nuna miki. Ta shige gaba, Dije tana biye da ita a baya. Fanta ta kunna famfo tana nuna mata da hannunta, kin ga yadda ake kunna, idan kuma kika gama sai ki kashe haka. Dije ta gyaɗa kai cikin alamun mamaki, har Fanta ta fita daga cikin banɗakin bata daina mamakin abin nan ba. Ta matsa cikin sauri ta kunna famfon, ta kashe, ta ƙara kunna, ta kashe, sai ta fashe da dariya cikin mamaki. Allah mai iko! Ta cikin wannan bututun yanzu ruwa ke fitowa, shi kenan su babu ruwansu da zuwa rafi ɗiban ruwa. Ta ƙara fashewa da dariya, sannan ta ɗauko gwangwanin ta kunna. Ta ɗibi ruwan tana wasa da ruwan kafin ta koma cikin ɗakin. Ta tarar da Fanta a zaune tana ta tsaki tana kallon agogo. Ashe baki tafi ba? Dije ta tambaya. Cikin ɓata rai ta amsa da i, ganin yadda ta amsa ɗin ya saka jikin Dije ta yin sanyi. Sai ta nufi gurin da take zaune ɗazu ta zauna, zuwa can ta zame ta kwanta. Fanta daga inda take ta bi ta da kallo, sai ta fara yi mata magana cikin sanyin murya. Yaya sunanki ne? Dije ta amsa da sauri. Fanta ta gyaɗa kai, amshi aron tabarmar nan ta ki kwanta a kai. Idan kina da zani sai ki lulluɓa da shi. Da sauri Dije ta miƙe ta amso tabarmar tana godiya. Fanta ta yi murmushi kawai. Dije ta shimfiɗa daidai inda ta fara kwanciya. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda muka tsaya.